Gwamnatin tarayya ta shawarci 'yan Najeriya da su koma hawa kekuna maimakon babur da motoci sakamakon tsadar fetur. Shugaban 'yan tawaran IPOB wato Nnamdi Kanu ya koma hannun hukumar DSS kwana guda bayan sallamarsa a ranar Lahadi. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, waɗanda suka hamɓarar da gwamnatin Nijar, wato sojoji kenan, sun gargaɗi shugabancin wato ƙungiyar ECOWAS da su cire bakinsu dangane da maganar mayar da mulki ga tsohon shugaba Bazoum. Daga ɓangaren wasanni kuwa, 'yar wasa Nila Benzina ta ƙasar Morocco ta kafa tarihin yin ƙwallo wato da hijabi a jikinta, kamar yadda aka gani a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a kuma wannan rana ta Litinin, wato 31 ga watan Yulin shekara ta 2023, wanda ya daidai da ranar wato 13 ga watan Muharram na shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Ali Rabiu Ali Dadi. Gwamnatin tarayya ta buƙaci 'yan Najeriya da su ɗauki keke a matsayin wata hanyar zirga-zirgar ababen hawa sakamakon kawar da tallafin man fetur da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki. Musa Ibrahim, daraktan kula da harkokin sufuri da zirga-zirgar ababen hawa na ma'aikatar sufuri ta tarayya ne ya bayyana haka yayin taron wayar da kan masu ruwa da tsakiya Abuja. Ibrahim ya ƙara da cewa sauya keken zai rage haɗuran ababen hawa da kuma samar da tsaftataccen muhalli. Ya kuma bayyana cewa hawan keke na iya zama wata hanya ta kawar da talauci da samar da lafiya da ci gaba mai ɗorewa. Gwamnatin jihar Adamawa ta sanar da sassauta dokar hana fitar da ta sanya a sa'o'i 24 a ƙananan hukumominta 21 bayan wasosan kayan abinci da aka yi a rumbunan gwamnati da ke jihar. A ranar Lahadi ce dai rahotanni suka bayyana yadda wasu ɓata gari suka riƙa farfasa rumbunan gwamnati a Yola, babban birnin jihar, inda suka riƙa ɗiban kayan abinci da na masarufi suna guduwa da su. Amma a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na gwamna Ahmadu Fintiri, Humwashi Wonosikou, ya fitar ranar Litinin, ya ce a yanzu dokar ta koma daga 6 na yamma zuwa 6 na safe. Sanarwar ta ce sassauta dokar ya biyo bayan tattaunawar da aka yi tsakanin shugabannin tsaro na jihar da jami'an gwamnati, wacce mataimakin gwamnan jihar Farfesa Kaletapwa George Farauta ya jagoranta cikin dare. Sanarwar ta kuma ce bayan sassauta dokar, jami'an tsaro za su ci gaba da sintiri don tabbatar da cewa an bi umarnin na gwamnati, sannan ɓata garin ba su sake kawo wa wannan zaman lafiyar jihar tarnaƙi ba. Daga nan sai gwamnati ta shawarci iyaye da su kai 'ya'yansu makaranta da safe, sannan wuraren kasuwancin su ba tare da fargaba ba, sannan su ci gaba da ba jami'an tsaro haɗin kai. Mataimakin gwamnan ya ce gwamnatin jihar ba za ta zauna ta zuba ido ɓata gari su ci gaba da kassara jihar ba. Da dai daga ɓangare guda, 'yan ƙasa na ganin cewa da a ce gwamnatin bata tsawwala ba, al'umma ba za su farfasa waɗannan gurare su riƙa ɗiban kayan abincin ba. Inda wasu da dama suke cewa Allah dai ya gyara mana, kuma Allah ya kawo shugabanni masu jin tausayin mu. Shugaban ƙungiyar IPOB masu fafutukar neman kafa ƙasar Biafra, Nnamdi Kanu, ya koma hannun hukumar tsaro ta farin kaya DSS a ranar Lahadi, kwana guda bayan an sallame shi domin duba lafiyarsa da likitansa ya yi. Idan za a iya tunawa, a ranar 20 ga watan Yuli ne babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci hukumar ta DSS da ta baiwa Kanu damar ganawa da likitocinsa, inda ta yi watsi da rashin amincewar DSS kan buƙatar. A cewar IPOB, ana zargin Kanu yana fama da ciwon kunne kuma yana buƙatar tiyata. Lauyan shugaban ƙungiyar ta IPOB, Ifeanyi Ejiofor, ya shaida wa manema labarai a ranar Lahadi cewa Kanu, wanda ke tsare tun shekara ta 2021, ya samu damar ganawa da likitocinsa na ƙashin kansa kuma an mayar da shi magarƙama. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, shugabannin sojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun gargaɗi shugabannin ƙungiyar ƙasashen ECOWAS da su kaucewa duk wani shiri na tura sojoji ƙasarsu da zumar mayar da tsohuwar gwamnati da suka kawar daga karagar mulki. Babban hafsan hafsoshin tsaron Nijar, Janar Abdulrahmani, ya ayyana kansa a matsayin shugaban ƙasa, inda Muhammad Bazoum ke hannun sojoji tun bayan juyin mulkin da aka yi a makon jiya. A ƙarshe, ƙungiyar ta ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta ba da wa'adin kwanaki 7 ga gwamnatin mulkin soja a Nijar da ta maida shugaba Bazoum kan mulkinsa ko kuma su fuskanci tsatsauran takunkumi. Da suke mayar da martani, shugabannin sojin na Nijar sun yi gargaɗi kan duk wani matakin soji a cikin wata sanarwa da aka karanta a gidan talabijin na ƙasar ta Nijar. Shugaban ƙasar Chadi ma ya isa birnin Yamai a yammacin ranar Lahadi, jim kaɗan bayan kammala taron ƙungiyar ƙasashen ECOWAS, bayan da suka gana da tsohon hafsan hafsoshin Nijar ɗin wato Janar Salifu Modi. Shugaban Chadi Janar Mohammed Debi ya gana da jagoran sojojin da suka yi juyin mulki, Janar Abdulrahman.
Hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum a inda yake a tsare, ya je ya gana da shi. Haka kuma shugaba Deby ya gana da tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Isufu kafin daga bisani ya sake ganawa da Janar Tchiani a karo na biyu domin yi masa bankwana. Shugaban na Chad ya yi amfani da wannan ziyara domin duba hanyoyin sasanta ɓangarorin da ke takun saƙa bayan juyin mulkin da soja suka yi a ƙasar ta Nijar. Hotunan da aka yada a kafafen sada zumunta na nuna Bazoum Muhammad yana murmushi, alamar yana cikin ƙoshin lafiya. A ƙarshen taron da suka yi a ranar Lahadi 30 ga watan Yulin shekara ta 2023 a Abuja, shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma mambobin ECOWAS sun baiwa sojojin Nijar wa'adin mako guda su mai da hamɓararren shugaban akan karagar mulki ko kuma a kore su da ƙarfin soja. Sojojin ƙasar a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulrahman Tchiani suka gudanar da juyin mulki a cikin wannan mako, da dai sojojin sun turje, wanda hakan yake ganin al'umma suke ganin cewa ya kamata dai a sasanta domin kada a jefa Nijar ɗin cikin tashin hankali kamar yadda sauran ƙasashe suka shiga, kar abin ya zamanto yaƙi. Daga ɓangaren wasanni kuwa, 'yar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco Nahila Benzina ta kafa tarihin yin wasa da hijabi a gasar cin kofin duniya na mata. 'Yar wasan baya mai kimanin shekaru 25 ta kafa sabon tarihi a duniya inda ta wakilci ƙasar ta Morocco a karawarsu da ƙasar Koriya ta Kudu a gasar cin kofin duniya na mata, inda suka samu nasara a kansu da ci ɗaya mai ban haushi. 'Yar wasan ta fito ne sanye da hijabi da ya rufe dukkanin gashin kanta, sai iya fuskarta ake gani. Haka zalika ta sanya dogon wando mai kama jiki har zuwa tafukan kafarta, wanda ya hana a ga fatar jikinta. 'Yar wasan Nihila Benzina dai tun baya ko a filin atisaye da dogon wando take yi. Shine karo na farko da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta amince da saka hijabi a gasa mai girma ta duniya. 'Yar wasa Nihila Benzina da ƙasar Morocco sun zamo ababen tarihi a wannan shekara ta 2023, kasancewar wato tawagar 'yan ƙwallon ƙafan maza su ne suka fara zuwa wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya na maza da aka gudanar a ƙasar ta Qatar. Wannan dai ana ganin dama ce ga 'yan uwa musulmi su gane cewa ko a wani irin kofi ne za su iya shiga ta musulunci, kuma ga dama ta samu kamar yadda aka fara gani a wannan karan. Duka duka anan muka kawo ƙarshen labaran, sai a tara a cikin shirinmu na gaba tashar mu ta ARA Digital domin samun labarai sababbi da dumudumin su. Kuma dana mana subscribing da alamar ƙararrawa saboda samun labarai sababbi na gaskiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.